Kainuwa Dashen Allah. Littafi na 1 da 7. Za mu shige kai tsaye, masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 1 da 6 mun dakata ne a daidai inda a hankali ta buɗe idanuwanta, ta tsugunna da sauri ta ce, "Tuba nake, ranka ya daɗe." Allah sarki, wannan kenan. Don haka kuma je zuwa. Jin bata ji saukar mari ba ya sa ta buɗe ido a hankali. Kallonsa ta yi, sannan ta yi saurin zubewa a ƙasa, ta saki wani irin kuka. Siraf idanuwansa ne suka canja. Kallo ɗaya za ka mai ka tabbatar da tsantsar ɓacin rai maganin nan ya cilla mata. A tsorace ta ɗago, jikinta ya hau karkaɗarwa. Cikin kakkausar murya ya ce, "Waye ya saki?" Ba wai don bai san amsar ba ne, a'a, yana so ya san ko tana da sanin abin da take yi. Kasa ta kara yi tana kuka sosai, ta ce, "Ranka ya daɗe, ka yafe min. Wallahi in na faɗa kashe ni za a yi. Sannan mahaifina ƙarshensa ya zo." Magajiya ɗagowa ta yi da sauri jin abin da ya ce. Yanayin kallon da ta yi ya san dama abin da yake zargi haka ne. Kusa da kafafuwansa ta matso ta ce, "Ranka ya daɗe, wallahi ni ma ba a san raina nake yi ba. Mahaifina na buƙatar aiki na gaggawa a asibiti. Shine aka ce in ina sa maganin nan za a biya mai kuɗin aiki, sannan komai zai faru in sanar da ita." Fuskarsa ya shafa da hannayensa biyu, a ransa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zama ya yi a kasan akan kujeran, sannan ya ce, "Me ya faru tsakanin Hajiya da Magajiya? Gaskiya nake so ki faɗa min. Ni zan taimake ki, zan kuma bayar da kuɗin aikin." Tana kuka ta girgiza kai ta ce, "Wallahi ban sani ba. Ni dai na san a ranar da Umma Rabi ta zo a sanar ta zo a ranar da ta aika a kira Magajiya, sannan daga ranar aka fara sani aikin." Turab ya kalle ta ya ce, "Na ji, zan sa Lantana ta kawo ta koma da ke ɓangaren Hajiya da kula da ita. Zan gani ko kin yi da na sanin abin da kika aikata, sannan ki jira hukuncin da zan sa a yanke miki. Mahaifinki ne zan taimaka mai, sai dai ke dole ki fuskanci hukunci." Kuka take sosai ta ce, "Na sani, ranka ya daɗe. Na gode ƙwarai da ceto ni da kai daga cikin masifa." Turab ya ce, "Ta tafi, ta tafi." Fitowa ya yi nufi can cikin gida ɓangaren kannan mahaifinsa don zuwa gun Umma Rabi. Ko Garzali baya yarda ya biyo shi, duk da kuwa ya yarda da shi. Khadija kuwa ganin Turab ya shiga ɓangaren Hajiya ya sa ta juya har za ta wuce ɓangaren Abdulmajid, sai kuma ta karkaɗa ta shiga. Bayan an sanar da zuwanta, Abdulmajid da ke zaune a abin duniya ya dame sa ya ce ta shigo. Khadija ta shiga. Kallon ɓangarensa ta yi, sannan a ranta ta ce, Ya fi na ya Turab kyau sosai. Da ban kula da hakan ba, amma yanzu na gani. Ya za ka yi in ka ji kai ba tushen gidan nan ba ne?" Idanu ta kura mai tana wannan tunanin. Ji ta yi tsananin tausayinsa ya kama ta. Bata san ma ya miƙo ya zo kusa da ita ba, sai ji ta yi ya sa kafa ya ɗan harbo ta. Kallonsa sai ta ce, "Yaya?" Abdulmajid ya harɓe hannayensa ya shiga zagaye ta yana kallonta, ya ce, "Me ya kawo ki? Ba dai zuwa kika yi akan rabuwa da Mairo ba?" Hannu ta sa ta riƙo rigarsa ta ce, "Yaya, wannan zagayen fa, ai sai jiri ya kama ni." Murmushi yayi, sannan ya koma ya zauna. Kallonsa ta kara yi, a ranta ta ce, "Ya zan yi in har Khadija abin da suka maka, wace rayuwa za ka shiga a lokacin da baka da wanda za ka gani ka ji daɗi? Komai da kake tunanin nake a lokacin za ka ga babu abu ko ɗaya da ya kasance naka. Dama a ce Mairo na kan shi ne." Khadija me hakan abin da ya faɗa ne ya dawo da ita tunaninta. Fara'a ta sake, sannan ta zo ta zauna kusa da shi ta ce, "Yaya?" Ya kalle ta ya ce, "Menene? Ni fa na fara shakkar mai kika zo da shi. Na ga sai wani kafe ni da ido kike yi." Murmushi ta ce, "Yanzu a ce kai ba ɗan sarki ba ne, wace rayuwa kake tunani za ka yi?" Dariya ya sake sosai ya ce, "Ban taɓa wannan tunanin ba, don tun ina ɗan shekara 3 Umma ta fara horar da ni akan magajin sarki. Kin ga kuwa ban da wannan lokacin." Khadija ta jinjina kai ta ce, "Haka ne, amma ka taɓa tunanin rasa mulki?" Wani kallo ya mata ya ce, "Khadija, me ke damun ki? Kin san tun ina ɗan shekara 3 Umma take sanar da ni ni kaɗai ne magajin sarki. Shi kanshi Abba a lokacin nuna min yake ni ne magajinsa. A haka na taso har sai bayan zuwan Turab sannan na fahimci canji daga gun mahaifina, wanda hakan na kona min rai. Sam ya daina wasa da ni, gaisuwa ce kawai ke haɗa mu, bayan da shi da kanshi yake aikawa a kira ni. Yayi wani murmushin takaici ya ce, Khadija, duk wani abu na rayuwata a da ina yin sa ne don faranta ran mahaifina. Burina na ga ya dube ni ya ce min, Abdulmajid, ka yi daidai. Sai dai ina duk wani abu da zan yi bana burge shi, ko jarabawa ta na kawo mai bana jima yana buɗewa. Wani abu ya haɗiya sannan ya kalle ta. Hawaye ne ya ga ya zubo mata. Hararta ya ce, tausayi na kike? Tausayi na kike? Shiru ta bata ce komai ba. Yayi murmushi ya ce, tun daga lokacin na tsani Abu Turab tsana mai yawa, sannan a koyaushe Umma na sanar da ni shi ɗin fa makina ne, kar na kuskura na bar shi. Yayi ajiyar zuciya ya ce, kin san me? Sai ta girgiza alamar a'a. Ya matso alamar raɗa ya ce, ko kiran mata da nake yi ɓangare na yi nake yi idan Amis, ko kiran mata da nake yi ɓangare na yi nake yi don in ɓata ma sarki yayi ko naki daɗin rashin damuwa da ni da yake yi. Idanu ta rufe a hankali, wasu zafafan hawaye suka biyo mata. Kallanta yayi ya ce, karki damu Khadija, na saba da rayuwa, kin san tun da nake a gidan nan ba wanda ya taɓa tambaya ta ya nake. Tambaya ta kulawa, ina nufin umma na ko abba na. Ita burinta shine in zama abin da take so, shi kuma dama bana cikin shafinsa. Hawayenta ta share ta ce, yaya, me yasa baka taɓa faɗin baka me yasa baka taɓa faɗa min ba? Dariya yayi sannan ya miƙe ya ce, na fi son na zama bad guy, hakan ne zai sa in rage takaicin abin da ke raina. Sai dai Khadija, ki haƙuri, amma ba zan taɓa ba Abu Turab mai roba. Ba zan taɓa ba Abu Turab mai roba. Ya kasance min uba. Amin, ya ƙwace min uba. Mutane na bar masa, amma ban da wannan. Ji ta yi ta ma kasa magana. Me yasa ita ma a koyaushe take jin zafin sa? Gani take baya kyautawa, sannan shi ɗin mutumin banza ne. Ashe bakin cikin da ke ransa ne yake amfani da shi don kuntatawa na kusa da shi. Ya zai yi in ya ji sirrin nan? Daurewa ta ce, yaya, kana tunanin Mairo za ta soka bayan kai ɗin mutum ne wanda yake haɗuwa da magajiya su aikata abin da bai dace ba na zalunci? Ya ce, zalunci. Khadija kenan, ba na tunanin kin san Umma. Kallon su ta ce, ban san ta ba sannan bana buƙatar saninta. Sannan kai ma yaya, zuciyarka na neman rikidewa gaba ɗaya ta koma ta Umma. Ta gaggauta kaucewa daga sharrinta. Murmushi yayi sai dai bai ce komai ba. A ransa ya ce, hakan na nufin in bijire mata ita kuma ta yarda da ni. Hakan na nufin in bijire mata ita kuma ta yarda da ni. Ita kaɗan da nake sa rai tana sona, ita ma ta juya min baya. Khadija ta miƙe tare da kallonsa ta ce, yaya, zan je gurin Umma Magajiya ne akan maganar aure na da Saif. Ya ce, yaya maganar auren, an kusa ne? Sai ta girgiza ta ce a'a. Juyawa ta ta fita. A ranta tana mai fatan kuɓuta daga sharrin Magajiya da mahaifinsu. Falon yayi is kamar ba kowa a ciki. Umma Rabi ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta, sannan ta ɗago ta kalle shi. Abu Turab ya ce, Umma, ki taimaka ki sanar da ni, Hajiya na cikin wani hali. Ta ce, Turab, sirri ne. Ya ce, wake zancen sirri a rayuwar Hajiya na cikin haɗari? Wake zancen sirri rayuwar haɗaya? Wake zancen sirri rayuwar Hajiya na cikin haɗari? Umma Rabi ta yi shiru kafin can ta ɗago ta kalle shi, nan ta sanar da shi abin da ta sani. Shiru yayi kafin ya ce, ita wancan ɗin wace ce wacce ta aiko da wasiƙa? Umma Rabi ta ce, ban san ta ba, sai dai kafin Hajiya ta fara rashin lafiya da yamma na koma gunta, a lokacin ne ta sanar da ni wani sirri wanda a heni wanda shi nake tsoron sanar da kai. Na menene? Ta daɗe bata ce komai ba. Ya ce, Umma, don Allah ki faɗa min. Ta ce, ka tabbatar za ka iya ja da Magajiya? Ya ce, ƙwarai kuwa. Yanda ya yi magana ya ba ta kwarin gwiwa. Ta ce, maganin da ake zuba ma sarki na hana ɗaukan ciki ne. Tashin hankali, bakinsa ne ya shiga rawa, ya ma rasa mai zai ce.
Umma Rabi ta kalle shi, sai dai ita ma bata san me za ta ce mai ba. A hankula ta ce, "Ni kaina ina zargin ciwon Hajiya da Magajiya, sai dai bani da shaida, sannan ban san wa zan tara da maganar ba." Turab miƙewa ya kamar wanda ba shi da laka a jikinsa. Tafiya kawai yake yi yana tunanin wannan al'amari. Ji ya yi kansa ya ɗau wani zafi. Tsayawa ya yi a jikin wata bishiya ya dafa ta, addu'a kawai yake yi don neman sauƙi a zuciyarsa. Ya daɗe sosai kafin ya nufi ɓangaren Hajiya. Hajiya kan babu dan jikinta babu daɗi, to abu ne da an riga an gama halaka ta. Ba shakka bai taɓa ganin mutum irin Magajiya ba. Kenan duk wanda ya san sirrinta ajalin shi ne zai biyo shi. Kallo ɗaya zaka ma Hajiya ka san, kallo ɗaya zaka ma Hajiya ka san ina sai fa wani ikon Allah. Allah sarki, wannan kenan. Magajiya na kwance a ɗaki don tun tafiyar Turab take jin ta haka. A kwance take ta ji sallamar Khadija. Daurewa ta yi ta miƙe zaune, Khadija ta shigo. Bayan ta gaishe ta, Magajiya ta ce, "Khadija, ina kika shiga kwana biyun nan san ban ganki ba?" Khadija fuskar ta a haɗe ta ce, "Ina gida." Magajiya ta kalle ta cikin kulawa, ganin duk ta rame, ta ce, "Khadija, me kike tunani akan dawo wannan da zama kafin lokacin aurenki?" Khadija ta kalle ta duk da gabanta na faɗuwa saboda tsananin kwarjini da Allah ya ba Magajiya, ta daure ta ce, "Dama zuwa na yi in faɗa miki akan ba zan auri Saifu ba." Magajiya ta zaro ido ta ce, "Menene? Me kika ce? Wace irin banzar magana ce hakan?" Khadija ta ce, "Dama abin da na zo faɗa miki kenan." Magajiya ranta ya ɓaci ta ce, "Akan Abu Turab?" Dagowa Khadija ta yi ta kalle ta. Magajiya ta ce, "Ke kina tunanin zan baki Abu Turab?" Ji ta zuciyarta ta dake, ta ce, "Ina fa zan ce ya Turab zan aura? Ina fa zan ce ya Turab zan aura in ba so nake ku halaka ni ba?" Magajiya ta kalle ta cikin tsananin takaici ta ce, "In kin san da haka, to ki gaggawar cire shi a ranki." Khadija ji ta yi ranta ya ɓaci, wato duk abin da suke yi baya damun su. Ta ce za su halaka shi, amma ko a jikinta. Sun so biyu suna neman ruguza rayuwar mutane da yawa. Na farko sun gama cin amanar sarki, sun jefi Abdulmajid cikin halaka. Suna neman jefa ta, sannan sun takura wa wanda yake jinin gidan, suna neman halaka shi. Ita kanta bata san mata ce, to koya Abdulmajid zan aura? Ji ta gabanta ya yi wani faɗuwa, miƙewa sai ta ce, "Wani irin hauka kike faɗa? Baki da hankali ne? Ko kanki ya zare?" Khadija ta ce, "In har ba ya Abdulmajid ko ya Turab zan aura ba, ina so ku bar ni. Ba na ji zan iya aure har ƙarshen rayuwata, dan ba zan iya auren wani ɗa da hali irin na mahaifina ba." Magajiya ta ce, "Khadija, me kike cewa?" Miƙewa ta yi saboda ta fara jin dakewar tata na neman gagara. Ta ce, "Na barki lafiya." Magajiya mamaki ma ya hana ta magana sam. Anya Khadija ce ba wacce tsinannen yaron ba ne ya ziga ta kuwa? Ya ce ta ce a aura mata Abdulmajid. Ji ta idanunta sun daina ganin komai sai duhu. Baya ta yi lu kamar za ta faɗi, sai kuma ta yi saurin riƙe gadon tana mai da numfashi. Cikin wata sarkiyar murya ta ce, "Abu Turab." Ni mako da nake gefe na taya ki faɗa Abu Turab. Khadija tana fita ta samu guri a waje ta zauna. Jitar jikinta duk ya gauraye da rawa. Ba shakka wannan ce rana ta farko da ta yi ba shakka wannan ce rana ta farko da ta taɓa dakewa ta mayarwa wanda ya girme ta magana irin haka. Balle Magajiya, mace mai tsananin kwarjini da mulki. Miƙewa ta a hankali, so take ta samu Abu Turab ta ji a wani mataki na aure ya ɗauka tsakaninsa da Mairo. Don ba shakka tana son ɗan uwanta ya aure ta, ko don ranar da wannan sirri ya bayyana ya zama akwai wanda zai gani ya ji daɗi. Ta tabbata in ta yi magana gani za a yi kamar kishi ne ke damunta, sai dai ko ɗaya ta san akwai kishi na wanda take tsakanin so, shi kuma ba ita yake so ba. Sai dai a yanzu burinta ta yi ƙoƙarin ganin ta gyara wani abu ko yaya ne na daga cikin Laifukan da aka aikata. Ɓangarensa ta nufa, har ta kai hannu za ta kwankwasa, ta fasa saboda bata san da wace kalmar za ta fara masa magana ba. A hankali ta juya cikin damuwa, idanu ta zaro, kallon ta yi sannan ya kalli ƙofar. Me yau ta haɗiye miyau ta haɗiye sannan ta ce, "Ya Siraf." Kallon ta ya sake yi sannan ya ce, "Lafiya?" Daga ɓangaren Hajiya yake san baya son magana. Khadija ta yi shiru tana wasa da ya hannayenta, tunanin abin da za ta ce mai take yi. Ta gefenta ya wuce zai shiga ciki, ganin ba ta da niyyar magana. Ita ma ganin haka ya sa ta yi saurin cewa, "Magana nake so mu yi." Juyowa ya kalle ta sannan ya kau da kai ya ce, "Ba na ji akwai wata magana da za mu yi." Kasa ta yi da kai tare da jinjina kai cikin rashin jin daɗin abin da ya faɗa, ta ce, "Haka ne, na tabbata ba wata magana da ta yi saura tsakaninmu, sai dai ina so ka bani ko minti 10 ne." Harshensa ya zaro kaɗan ya ɗan lashe labbansa da suka bushe ya ce, "Mu je." Maimakon ya yi ciki sai ta ga ya juya ya fara tafiya. Ba ta tambayi inda za su ba, ita ma binsa kawai ta yi a baya. A hankali suke tafiya, yana gaba daga gefen dama, ita kuma tana bayansa daga gefen hagu. Tafiya kawai yake yana ƙara tattaro dukkanin wani tuggu da ya sani wanda Magajiya ta aikata ita da 'ya'yanta, wanda ya kasance mahaifin yarinyar da ya fi so a rayuwa. To yaya zai iya zaman aure da ita? Ko bayan komai ya kammala, in har ya sa aka ma mahaifiyata, idan har ya sa aka kama mahaifinta da Magajiya hukunci, ta yaya zai iya kallonta da sunan soyayya? Ita ma ta yaya za ta iya kallon wanda ya ruguzar rayuwar gidansu da sunan soyayya? Ai duk son da take mai bai kai na iyayenta ba, shi ma haka duk son da yake mata ba zai taɓa kwatanta shi da wanda yake ma mahaifiyarsa ba. Juyawa ya kalle ta, ganin irin kallon da yake mata ya sa jikinta ya yi wani irin sanyi. Bai ce mata komai ba sai nuna mata inda za su shiga da ya yi. Kallon gurin ta inda yake hutawa ne, sai da ya shiga ta bi bayansa. Can ya je ya zauna a kan kujerar da ke gun. Rasa inda za ta zauna ta yi don kujerar guda ɗaya ce a gun. Ɗagowa ya kalle ta sannan ya mata alama da ta zauna daga gefe. Nan ta zauna ta ɗan kalli sararin samaniya, kasancewar yamma ce, garin yayi lif abin sha'awa, bare lokacin na zafi ne. Iska tana kaɗawa a hankali, ji yayi ta ce, "Ina jinki." Khadija ta kalle shi kallo na tsananin ƙauna. Ina ma lokacin da suke yara ya dawo, lokacin da suke kullum tare cikin tsananin bege da kulawa. "Kin kafe ni da ido baki ce komai ba." Khadija ta kakaro murmushi ta ce, "Ba fa a yanzu." Khadija ta kakaro murmushi ta ce, "Ba fara'a yanzu a tsakaninmu." Kallon ta yi sai dai bai ce komai ba, ya mai da kansa inda yake kallo da. Murmushi ta sake yi na tausayin kanta. Cikin wani yanayi ta fara cewa, "Sau da yawa ina tunanin ina ma da ban san ka ba, ina ma ba ni da haɗi da wannan gidan, ina ma da na je Kano ina karama, ina ma da na je Kano ina karama ban dawo ba." Ta ci gaba bayan ta ɗan haɗa hannayenta guda biyu duka guri ɗaya. "Yaya, na rasa wace irin mummunan kaddara ce tsakaninmu. Ba ni da abin da zan ce ma na abubuwan da mahaifina suka aikata, ba ni kuma da bakin baka haƙuri akan shi, sai dai zan baka haƙuri akan abubuwa guda biyu." Hawaye ne suka zubo mata, ta sa hannu ta share su ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri akan abin da ya Abdulmajid ya maka. Ba wai ina baka haƙuri ba ne don ka yafe mai, a'a. Ina baka ne saboda neman sassauci a kansa. Ina tsananin tausayin ka, sai dai ina tausayin ya Abdulmajid." Juyawa ya kalle ta, da alama ta san komai. Dama ranar da ta faɗo musu gaban mota ta yi wannan furucin, ya tabbata akwai wani abu da ya sani. Idanunsa na kanta ya ce, "Kin san komai kenan da alama." Hawayenta ta sake sharewa ta ce, "Yaya, wancan sokon yayan nawa bai san komai ba, bai san abin da suka aikata mai ba. Tun yake bai taɓa.
Bai taɓa kiran wacce ta ɗau cikinsa na wata ɗaya da sunan uwa ba. Bai taɓa yi mata wani abu ba wanda ɗa ya kamata ya yi wa uwarsa ba. Ko magana ta mai gani yake matsayinsa ya wuce a nemi bashi shawara. Wancan sokon yayan bai san matsayin da yake takama da shi ba, ba nashi ba ne ba. Matar da yake ƙoƙarin farantawa rai a koyaushe bai san amfani take da shi don cikar burinta ba. Ba wai don so ba, yaya Turab. Sannan wancan sokon yaya ya gama mutuwa akan son wacce ba ta son sa. Tun da yake a rayuwarsa bana ji akwai mutum ɗaya wanda ya kasance yana ƙaunarta. Tun da yake a rayuwarsa bana ji akwai mutum ɗaya wanda ya kasance yana ƙaunarsa ƙauna ta yanda yake bai wa ɗan tushensa, ba ko don halayyarsa ba. Yaya, wancan sokon ɗan uwana ne na jini wanda ni kaina kuka ne ya ci ƙarfinta, wanda take yin shi daga cikin zuciyarta. Kuka ne mai taɓa zuciya, mai taɓa zuciyar mai sauraro. Duk yanda ya so ya jure ya kasa, don kukan sosai yake taɓa ransa. Ba shakka shi kansa yana tausayin Abdulmajid. Miƙewa ya nemi hanyar fita. Cak ya tsaya don ji yayi ba zai iya fita ba tare da irin wannan kukan. Ba zai iya fita ya bar tana irin wannan kukan ba. Hankicif ya zaro daga cikin aljihunsa na wando ya nufo inda take. Ungo, abin da ya faɗa kenan yana miƙa mata. A hankali ta ɗago sannan ta sa hannu ta ansa. Juyawa ya yi zai fita. Da sauri ta sa hannu ta riƙo rigarsa. Turab ya tsaya sai dai bai juyo ba. Sakowa ta yi kasa ba tare da saninsa ba, ta sanya gwiwowinta biyu a ƙasa. Ta ce, "Ya Turab." Juyowa ya yi, kallon mamaki ya mata. Ganin gwiwowinta biyu a ƙasa ya ce, "Me hakan?" Ta ce, "Ka sa a ma duk wani mai laifi a cikin su hukunci. Sai dai don Allah yaya, ka hakura kai ma da abu ɗaya. Kana da komai a rayuwar nan, mulki, uwa ta ƙwarai, mata, sannan dukiya da ilimi da kuma masoya. Don Allah ka sadaukar wa ya Abdulmajid da abu ɗaya na daga cikin waɗannan abubuwan da Allah ya azurta ka da shi. Ka bar masa Mairo kaɗai, ita kaɗai. In tana tare da shi gani nake ko wani abu ne zai same shi zai jure, sannan kowane hukunci aka mai zai yi ƙoƙarin jure shi." A hankali ya furzo da wata iska sannan ya sa hannayensa biyu ya ɗago ta. Kallonta ya yi ido cikin ido ya ce, "Ba zan yi miki dogon bayani ba, ba kuma zan yi duk wani abu da kike so ba. Abu ɗaya na sani shine duk wani mai laifi zan sa a hukunta shi in dai da raina. Akan ganin bayan magajiya, akan ganin bayan magajiya, even you, I will have to use you." Ba tare da wani tunani ba ta ce, "Use me, ya Turab. Ka yi amfani da ni ta kowace hanya da kake so, ba zai damin ba. Me kake tunanin zan yi?" Wani murmushi wanda ni kaina ban san ma'anarsa ba yayi sannan ya ce, Even if I hurt you." Kallonsa sai sannan ta ce, "Please yaya, hurt me." Shiru yayi yana kallonta don tabbas kalmar da ta faɗa har zuciyarsa ya ji ta. Murmushi ta mai sannan ta ce, "Yaya, a kodayaushe zan kasance mai ma addu'a." Wuce shi ta yi ta fara tafiya, tana tafi hawaye na zubo mata, ji take kamar yau ne rana ta ƙarshe da za su yi magana irin haka. Ita kam ta san farin ciki ba ta ji za ta taɓa samunsa a duniya. Duk yadda ta so ta yi bacci ta kasa, juyi kawai take a gadon tana tunanin abin da ya cancanta. Tabbas dole ne ta gajarta rayuwar Abu Turab. A ranar aurensa dole ne ta kawar da shi ko ta samu salama. Duk sanda bacci ya ɗauke ta sai ta ga Abu Turab a gabanta yana sa hannu ya shaƙe mata wuya. Dole ta tashi daga barcin, wannan abu ya dame ta. Da safe ta shirya tsaf don ta gama yanke hukuncin yin komai da Abu Turab zai umarta na lefensa har ta samu a zo bikin shi, ita kuma ta sa Hisham ya aiwatar da abin da ya dace. Sai yamma ta samu nutsuwa don tana yin aiki. Ta zuba abinci za ta ci kenan aka sanar da ita zuwan Abu Turab. Ta rasa dalili, duk sanda ta ji Zuwansa kwanan nan sai ta ji gabanta na faɗuwa. Miƙewa ta yi ta gyara jikinta don bata san ya fahimci wani abu. Zama ta yi irin zaman da ta saba. Siraf ya shigo sannan ya gaishe ta. Amsawa ta yi cikin isa sannan ta ce, "Ya aka yi?" Murmushi ya sakar mata ya ce, "Na ɗauka farin ciki zaki da ganina. Ban ji daɗi ba ganin baka yi farin cikin da baka yi farin cikin zuwa na ba." Ta ce, "Ina fa? Ka taɓa ganin inda uwa ta yi bakin ciki da zuwan ɗanta?" Ya ce, "Haka ne fa Uma, haka ne fa kuma. Ya an fara haɗa lefen?" Ta kalle shi sai dai bata ce komai ba. Ya ce, "Jiya na ga Khadija ai, nan ta zo ko gani na ta zo yi? Ko gani na ta zo yi kaɗai?" Magajiya wani abu ne ya zo mata. Ta kalle shi ta ce, "Gunka ta fara zuwa kafin ta zo nan ko?" Siraf ya kalle ta don bai fahimce ta ba. Ta ce, "Ai na sani, dama ni na san yarinyar nan da ba ruwanta, ba yanda za a yi ta zo min da wannan banzar zancen." Siraf ya fahimci Khadija magana ta yi da Magajiya wanda da alama abin ya so saranta. Ya ce, "Ai ban yi tunanin wannan abin zai ɓata miki ba. Ban yi tunanin wannan abin zai ɓata miki rai ba." Magajiya ta yi dariya kaɗan ta ce, "Kana tunanin in ka ziga ta kar ta auri Saif zan amince da kai ne? Me manufarka da neman haɗa aurenta da Abdulmajid?" He can't believe that naive girl can. Magajiya ce ta katse shi da cewa, In har ka san sirrin mahaifiyarka da kuma aurenka, in har kana son sirrin mahaifiyarka da kuma aurenka yayu, kar ka kuskura ka kara sa Khadija cikin al'amuranmu." Siraf ya kara murmusawa ya ce, "Me akwai wani dalili ne da zai hana aurensu?" Idanu ta zaro ta ce, "Baka da hankali ne?" Ya ɗan taɓe baki ya ce, "Ban fahimta ba, akwai dalili ne?" Magajiya ta kalle shi ta ce, "Ba wani dalili, kana son ka haɗa su aure bayan ba son juna suke ba. Oh, soyayya. Bana ji dama a aure irin namu ana neman soyayya, kin san da haka kike neman haɗa Abdulmajid da Gimbiya. Bana ji ke ma auren so kika yi." Miƙewa ta yi da sauri ta yi wani murmushi wanda yake iya laɓanta ta ce, "In ma hakan ne, ina tunanin baka da haƙƙi akan aurensu. Khadija da Abdulmajid ina tunanin duk ‘ya'yanmu ne, ba su da haɗi da kai." Siraf ya jinjina kai ya ce, "Kuma haka ne fa." Ta ce, Ba sai ka kara zuwa ɓangare na ba. In na gama haɗa lefenka zan aika ma uwarka ta gani." Ta juya ta ciki, Siraf ya bi ta da kallo. Lalle mata kin fara kufula, kin fara nuna taron da a fili, kin fara nuna masa ya shawo lagon ki kenan. Sai dai in ce masu saurari na kuma je zuwa. Ho ho ho, ta ɗayan ɓangaren kam kallonsa sai tare da yin ajiyar zuciya ta ce, "Wai ni Abdulmajid mai na tsare maka ne?" Kallon ta yi sai dai bai ce komai ba. Ta ce, "Saboda kai yanzu ko gaida Umma Basira ba na iya yi. Na faɗa ma ba na so, don Allah ko ana so dole ne?" Kai ya rankwaɓa gefe ya sakar mata wani lallausar murmushi ya ce, "Mairo, ina so in ga kina faɗa, kyau yake miki." Rasa ma mai za ta ce ta yi, ta sake baki cikin takaici ta ce, "Don Allah ne dai na roke ka, ka ƙyale ni." Abdulmajid ya matso, hakan ya sa ta yi baya da sauri don ta san halinsa, sai da ta kai jikin bango sannan ta ce, "Matsa, menene hakan?" Abdulmajid fuskarsa a haɗe ya sako fuskarsa saitin hancinta. Tsoro ya sa ta sa hannu biyu a kirjinsa ta ture shi. Hannayenta ya riƙe ya ce, "Mairo, sai yaushe ne zaki daina wahalar da ni?" Gabanta ne ya tsananta faɗuwa, ga dare ne sosai ba haske. Ta ce, "Ban fahimce ka ba, wahalar da kai na me?" Jawo ta yi sauran kiris ta haɗu da jikinsa, gashi ya riƙe mata hannaye duka, ya kai bakinsa saitin hancinta kamar wanda zai sumbata. Da sauri ta ture shi, idanta cikin tsananin fargaba tare da sa kafa ta taka mai kafarsa. Ko gizau bai yi ba, sai dai bakinsa dab da kuncinta, sai kuma ya saki dariya ya ce, "Mairo, kin ganki kuwa?" Gabanta sai wani irin faɗuwa yake, ta kalle shi, hannayenta ya sake yana ci gaba da dariya ya ce, "Sorry, wallahi ba abin da zan miki, kawai so nake na ga yanda zaki yi." Laɓanta na kasa ta ce za sannan ta saka kafarta Ta ƙara taka ƙafarsa da ƙarfi. Kara ya sake, sannan ya yi baya da sauri ya ce, "Mairo, amma dai ke wallahi da inda kike da fim zaki boss zaki zama." Hararsa sai ta ce, "Allah Abdulmajid ka kiyaye ni." Kansa ya shafa ya ce, "Ba laifi ai, in namiji ya kiyaye mata, in dai miji ya kiyaye matarsa." Ta maka mai wata harara ta ce, "Mijinta ce kawai." Ta faɗa tare da juyawa za ta yi gaba. Gabanta ya sha da sauri ya ce, "Sai da safe, gobe zan sake magana a fada don na gaji da jira." Tana ƙoƙarin bashi amsa ya yi gaba. Tsaki ta ja sannan ta yi gaba. Haushinta ma da na mahaifiyarta ta saka ta fito. Ai ta ko ce dama ta ce ba za ta ƙara fita ba idan ya zo. Tana shiga ta wuce ɗakin su ta faɗa kan gado. Umman ta ce ta leko ta ce, "Kin dawo?" Mairo ta ce, "Umma, ni dai ko yaron nan ya dawo, don Allah kar ki ƙara cewa in fita, ni wallahi bana so." Ta ce, "Mairo, shi fa aure da kike gani ba wai mutum ne yake zaɓawa kansa ba. Babu yanda za a yi wani ya auri matar wani, haka kuma babu yanda za a yi wata ta auri mijin wani. Duk wanda kika ga sun yi aure ko faɗa ma, duk wanda kika ga sun yi aure, to fa dama akwai aure a rubuce a kaddarar rayuwarsu. In har yaron nan ba mijinki ba ne, cikin ruwan sanyi sai ki ga kun rabu komai faɗanki. Dan ba wai faɗanki nan da kike shine zai sa ku rabu ba." Mairo ta turo baki tana son magana, ta ga Umma ta yi waje. Kara komawa ta yi ta kwanta. A fili ta ce, "Ya Allah, wannan kenan." Magajiya kuwa a daren yau tsayawa ta yi sosai. Magajiya kuwa a daren yau ta tsaya sosai ta yi tunanin al'amarin da ke faruwa. Yanzu ta fahimci Abu Turab bai san sirrinta na Abdulmajid ba. Tunda a tunaninta da hankalinsa ba zai yi tunanin haɗa auren Abdulmajid da Khadija ba in har ya san wannan sirrin, tunda ya san ba abu ne mai yiwuwa ba. To wanne ya sani? Maganin nan ta tuno da abin da ya faɗa mata a lokacin. Miƙewa ta yi zaune ta ce, "Ya san sirrin ba Hajiya magani. Da alama wannan shine sirrin da ya sani." Wace gari da sassafe ta sa aka kira mata wannan yarinyar. Yarinyar ta shigo jikinta sai tsuma yake yi. Ta shiga ta zauna a falon da ta kawo Magajiya ta shigo sanye da rigar bacci don ko wanka ba ta yi ba. Karfe 6 ne na safe. Magajiya ta kalle ta ta ce, "Ina abin da aka baki?" Da sauri ta sa hannu a lalitarta ta ɗauko maganin. Magajiya ta kalle ta ta ce, "Akwai wanda ya kama ki da wannan maganin?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ta ce, "Ba kowa. Ina kuma zuba mata kullum?" Magajiya ta kalle ta ta ce, "Kin tabbatar? Kin san dai mahaifinki na cikin wani hali. Kuskuren ku ɗaya zai jawo masa ajali." Da sauri ta sunkuya ta ce, "Tuba nake ranki ya daɗe, amma ba wanda ya san maganar nan." Magajiya ta amsa maganar sannan ta ce, "Je ki." Miƙewa ta yi tare da ƙara yin godiya tana fita sai ajiyar zuciya. Kalan Abu Turab ta tuna sanda ya ce kar ta kuskura ta nuna ya san komai sannan ya bata maganin saboda gudun zargi. Magajiya ta yi shiru bayan ta fita ta ce, "To me yake nufi?" Ta tabbatar akwai wani sirri da ya sani, sannan ko bai san maganin nan ba, ko bai san maganin nan ta hannun yarinyar nan ba, to tabbas ya san da zancen maganin, don tabbas irin wannan ne a hannunsa. Ajiyar zuciya ta ce, Me yasa yaron nan ne? Tun kafin asiri ya tono gwara ta salwantar da maganin, sannan yarinyar nan ta tura ta wani garin ita da mahaifinta." Abu Turab zaune kusa da Hajiya, wannan yarinyar tana mai bayanin komai. Ya jinjina kai ya ce, "Hakan yayi, sannan ki shirya zan canza ma mahaifinki asibiti, sannan ke kuma ki koma ki kula da shi kafin lokaci da zaki ba da shaida yayi." Ta ce, "To." Turab ya kalli Lantana ya ce, "Lantana, akwai wacce kika yarda da ita a gidan nan?" Ta ce, "Eh, akwai wata ‘yar uwata da aka kawo." Turab ya ce, "Ki dawo da ita nan, sannan ki koma gun Umma don kar Magajiya ta fahimci wani abin. Ina tsoron kar ta ma Hajiya illa ta wani gun." Lantana ta ce, "To." Miƙewa ya wuce ɓangarensa. Yana shiga Garzali ya sanar da shi kiran da mahaifiyarsa take masa. Turab ya juya, sai da ya gaishe ta sannan ya ce, "Umma, gani." Ta kalle shi ta ce, Turab, ta ce, "Abu Turab, me yasa baka zuwa gunmu Mahaifinka. Kansa na kasa, bai ɗago ba, bai kuma ce komai ba. Basira ta ce, mahaifinka na neman ka, yana son ganin ka. To akwai to kawai ya ce, sannan ya kalle ta ya yi murmushi ya ce, zan je Umma. Shikenan. Fuska ta sake ta ce, ko kai fa? Kansa ya sunkuyar yana murmushi. Ta ce, ya maganar Mairo? Kallon ta ya sannan ya ce, Umma, yanzu ba wannan ba ne matsala, sai dai insha Allah shi ma ba wani matsala. Ta ce, to amma Turab, ni dai ka yi hankali da Magajiya, don wallahi wannan matsalar, wannan matar bala'i ce. Ya ce, na sani Umma, bala'in gaske ma kuwa, sharrinta ya wuce duk yadda kike tunani. Zan sanar da ke komai, sai dai ba yanzu ba. Ta ce, shikenan. Sai yamma sannan ya nufi gun mahaifinsa, sai da ya gaishe shi sannan sarki ya kalle shi ya ce, Turab, ina ka shiga ne haka? Turab ya ce, ina nan, abubuwan ne suka yi yawa. Kansa na kasa ya yi maganar, sannan sarki ya kalle shi ya ce, ka san tunda ka shigo baka kalle ni ba? Turab a ransa ya ce, ina na isa, ni ma ai mai laifi ne tunda ni ma na ɓoye ma sirrin nan. Katse mai tunaninsa ya yi da cewa, na aika abin bukatu na lefen. Kansa na kasa ya ce, to an gode. Mamaki ya kama mai martaba ya ce, umarni sarki zai baka, ka ɗago ka kalle shi. Turab ya ɗan murmutsa, ya ɗan rintsa ido kaɗan sannan ya ɗago a hankali ya kalli mai martaba. Sarki ya ce, Turab, menene? Abu Turab ya kakaro murmushi ya yi, ina ga gajiya ne fa gaba ɗaya ya sa ni karatun ma ya fara gagara na. Sarki ya ce, Turab, menene? Abu Turab ya kakaro murmushi ya yi sannan ya girgiza kai ya ce, ba komai, sai dai jikin Hajiya da ba daɗi. Shi ne yasa ba za a kai ta asibiti, ne zai sa ba za a kai ta asibiti ba a kwantar da ita. Ajiyar zuciya yayi sannan ya ce, Hajiya mace ce mai matsalar kishin al'adarta, ko sanda za a kai ta asibiti sai da ta yi ta faɗa wai akan me za a bar maganin Hausa a koma ma maganin Baturaye. Ita ko mutuwa za ta yi ba ta yarda a kai ta wannan asibiti ba. Turab ya yi shiru sannan ya ce, amma Abba, yanayin jikinta ne ba daɗi. Ya ce, haka ne, ni kaina har ba na son zuwa duba ta. Turab ya ɗan yi shiru kafin ya ce, ko za a maida ta cikin gari sai a tafi mata da masu kula da ita. Mai martaba ya ce, Turab kenan, nan ɗin ba a kula da ita ne? Kan ya girgiza alamar a'a ya ce, ba haka ba ne, kawai dai gani nake za ta fi jin daɗi in tana can. Sarki ya kura mai ido, ya tabbata akwai wani dalilin sa na faɗar haka, sai dai bai san menene ba. Ya ce, shikenan, zan sa a maida ta a satin nan. Turab ya yi saurin cewa, a maida ta gobe dan Allah. Sarki ya kalle shi ya ce, akwai abin da kake ɓoye min ko? Turab ya yi kasa da kai. Sarki ya ce, na san ka da taurin kai tun kana yaro, sannan in har baka so faɗar abu to fa ba za ka taɓa faɗa ba. Zan yi yadda ka ce, sai dai ka tabbatar ka sanar da ni abin da ke faruwa nan kusa ba da daɗewa ba. Ya ce, godiya nake, sannan insha Allah zan sanar da kai. Nan ya miƙe ya fito. Hakan kuwa aka yi. Washe gari da safe aka ɗauki Hajiya, wanda ba wanda ya sani sai Turab, sai sarki da masu ɗaukan jakadiya. Da masu ɗaukan jakadiya kuwa sai dariyar mugunta take kasa-kasa, don ta tabbata akwai wani abu da Turab yake shirya ma Magajiya, tun da ta ga ta zage tana shirya mai leken auren da ta ce ko za ta mutu ba za ta bari a yi ba. A duk bayan kwana 2 Turab suna waya da Bilkisu. Shaƙuwa ce a hankali take shiga tsakaninsu, duba da yanayin gidan da suka taso da kuma aminta ta yarda da ke tsakaninsu. Magajiya ta shiga tashin hankali, ta rawa ta rasa wannan yarinyar wato Zakiya, sannan an ɗauki Hajiya wanda ba wanda ya san inda aka kai ta. Da farko ta aika gidan cikin gari, sai dai ba ta nan. Shi kansa Turab bai san inda mai martaba ya kai ta ba, sai dai ya san sarki ya fahimci uwarsa na cikin wani hali ga tsufa, ya san hakan ne yasa ya ɗauke ta. Magajiya ta gama haɗa lefe wanda ta yi shi na gani na faɗa, don ita ɗin ‘yar kwalisa ce ta gaske. An kwashi kuɗi kam. Hankalin Magajiya a kwance take haɗi da kayan nan Don ita dai Hisham sun gama tsara yadda za su shirya komai. A ɓangaren Abu Turab kuwa, jira yake yi a tsayi da rana don shi ma ya fara aiwatar da nasa shirin kamar yadda su ma suke nasu shirin. Magajiya ta gama yanke hukunci akan halaka Turab. Ta gama yanke hukunci akan halaka Turab don wannan ita kaɗai ce hanya. Ganinsa ma ba ta sanyi sam. An tsaida lokaci na biki nan da wata ɗaya. Magajiya ta sa Hisham ya hana Khadija fita. Yanzu ko nan da nan ba a barin ta fita. Wannan kenan. Lalle fa ana yi muna kallo kuma muna jin daɗi. Zan dakata a nan. Kuma haɗu kawai to a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Ranar fa mutuwan Turab, kada ku manta, saura nan da wata ɗaya. Dan yanda Magajiya ta shirya mai mutuwansa kenan nan da wata ɗaya. Ya za ta kaya? Ku je kawai kuma haɗa cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na ku ɗan Salma, ku huta lafiya.